Zuwa yanzu mun kashe kuɗi abin da ya kai miliyan 40 a wajen tallafa ma bayan Allah. Muna magana iyalai sun ta sama 20,000 wanda muka tallafa, da masu sana'a ƙarama 16,000 wanda sun tashi sun miƙe, masu ƙosai, ɗan wake, mai walda, mai kafinta, ya samu da wannan ya ɗaɗɗaga. A sunana Misbahu na iya Katsina, ni ne chairman na ita wannan ƙungiya ta Home of Hospitality Development Initiative, muna kiranta HODI a dunkule. Ta fara tun daga 2020, wato 2020, kuma shekara 3 zuwa 4 kenan muna a wannan hidima. Mun fara ta a lokacin da aka shiga cikin wani irin matsi a ƙasar nan, ko in ce a duniya. Ga dai COVID-19, an hana kowa motsi, an rufe duniya, jirage sun daina tashi, an hana kowa ya fita ya nemi abinci. A wannan lokaci cikin May zuwa June na wannan shekara 2020, akwai yawan halbe-halbe da kashe-kashen bayan Allah a ƙauyuka da yawa, sun turaro sun dawo cikin Katsina ko cikin wasu garuruwa da ke zagaye da Katsina. Sannan ga azumin Ramadan ya zo, ga zafi na bazara, abubuwa sun haɗu, ga tsada abubuwa, tun daga lokacin abubuwa sun fara tsada. Wannan ya sanya HODI muka kafa ta domin mu ga me za mu yi mu tallafi jama'a, mu ga me za mu yi musamman ga wanda yake rayuwa ta yau da kullum tana masa wahala. Zuwa yanzu mun kashe kuɗi abin da ya kai miliyan 40 a wajen tallafa ma bayan Allah. Muna da hotuna, muna da videos na duk inda muka ba su wani abu. Baccin tallafi na kyauta da muke kuma a Ramadan ma muna yin kyauta kowace shekara. Mu nemi talakawa a ƙauyuka mu ba su kayan abinci. Sannan muna da videos kamar da na ce muku da hotuna na abubuwan da muka yi. Abin da yake damun mu a yanzu shine tashin farashin kayayyaki, wanda ya hana mu ba da yar 5,000, 10,000 ta tallafi sana'a mutum, sai mun kai 30,000 zuwa 50,000, ba mu da wannan kuɗi. Shi kan shi yawan mu da muke cikin HODI ya kamata a ce mun ƙara yawan shi, domin duk wani ɗan Katsina, shi yasa ake kiranta Home of Hospitality, wato wannan take ne ko na Katsina. To wannan ya kamata a ce ɗan Katsina duk inda yake ya shigo ciki. Muna ƙoƙari mu samo members wanda suke ƙasashen duniya ma su shigo, Ingila, America, Japan da sauransu, don akwai 'yan Katsina a can suna ayyuka. To kuɗi matsala ne. Sannan akwai matsalar tsaro. Wuraren da muke so mu je mu ga abin da ake yi, mu aika 'yan bincike su je su ga mun ba da kuɗi a yi tallafi sana'ar jama'a, shin suna yin sana'ar nan? Sai zama ya mana wahala mu shiga wannan wurare. Sannan akwai matsala ta, kamar da na ce, generator su tara kuɗin su kansu. Hanyoyin da muke mu tara, muna samun zakka, wasu bayan Allah suna bayarwa, muna mambobin mu na badawa, sannan mukan samu kuma gudunmuwa da tallafi jefi jefi. Shi ma ɗin abin kamar yayi ƙasa, kamar da yadda aka san duk al'amari na kuɗi a ƙasar nan ko kuma a duniya ma, sai dai abin godiya ga Allah ta'ala. To wannan su ne matsalolin da suke damun mu. A wajen zuwa da hidimomi na ƙungiya, ba mu da wasu motoci na ƙungiya, sai dai muke amfani da namu. To yanzu ko ka sa man ka a motar ka mai ka je wurare, wani tashi hankali ne. To muna ƙoƙari mu ga yadda za mu yi, in Allah so ya yarda, mu kai wa gwamnati bayani game da irin wannan abin da muke da irin bayan Allah da muka tallafa. Muna magana iyalai sun ta sama 20,000 wanda muka tallafa, da masu sana'a ƙarama 16,000 wanda sun tashi sun miƙe, masu ƙosai, ɗan wake, mai walda, mai kafinta, ya samu da wannan ya ɗaɗɗaga. Za mu haɗa rahoton mu na abin da muka yi da irin abin da aka samu na nasara, mu nuna wa gwamnati, in Allah ya so ya yarda ta shigo a ciki.
Yi mu ƙara haske game da bashin nan da aka yi magana cewa ita wannan gidauniya tana badawa, mai ruwa ne ko mara ruwa?
Bashin na mara ruwa ne muke bayarwa. In mun ba mutum 20,000, 20,000 zai maido. Wani lokaci za ka ga mai ƙosai ce kawai tana buƙatar ɗan tiya 10 na wake da ɗan mai da za ta saya da ɗan icce. 5,000 ma a lokacin da muka fara ya ishe ta, ta sai wake da yawa ta sai, kuma za ta dawo mana da 20,000 kaɗai, ba mu ɗaura mata ko kwabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.